NTA Hausa, abar alfaharinmu.
A labaran na yau, rundunar 'yan sanda ta lashe takobin tabbatar da cewa an aiwatar da sahihin zaɓe a shekara ta 2027. Kula da lafiyar jiki yana da muhimmancin gaske ga mutanen da shekarunsu ya kai sama da 40. An ƙaddamar da kwamitin inganta aikin yaɗa labarai a gwamnatance. Mai kallo sauraro, barkanmu da wannan lokaci na cikakkun labaran NTA Hausa, sunana Adamu Abdullahi. Rundunar 'yan sanda ta jaddada ƙoƙarinta na tabbatar da cewa an gudanar da sahihin zaɓe kuma cikin lumana, kasancewar ƙasar nan na tinkara ko kuma na shirye-shiryen gudanar da babban zaɓe na ƙasa a shekara ta 2027. Rundunar ta ƙudiri wannan niyya ce a lokacin taron wayar da kai dangane da kaucewa rikicin zaɓe wanda aka shirya wa masu ruwa da tsaki a jihar Katsina. Muhammad Yahaya yana ɗauke da cikakken labarin.
Rikici a lokacin zaɓe a Najeriya na ɗaya daga cikin manyan ƙalubale wanda ke tauye ci gaban dimokuraɗiyya a ƙasar. Baya ga saka shakku da rashin aminta a zuciyar al'umma, yana ƙara kawo rashin tsaro yayin gudanar da zaɓe.
Want our result, our real result. We have suffered enough.
Wannan dai ba sabon lamari ba ne, ana iya cewa tun bayan dawowar mulkin farar hula a shekarar 1999 kusan kowane babban zaɓe yana fuskantar irin wannan nau'i na rikice-rikice. A bisa wannan dalili ne shugabannin al'umma, masu ruwa da tsaki da jami'an tsaro suka hallara a Katsina domin lalubo hanyoyin magance wannan matsala da ta daɗe tana faruwa. Da yake jawabi ga mahalarta taron, mataimakin Sufeto Janar na rundunar 'yan sanda mai kula da shiyya ta 14 a Katsina ya buƙaci al'umma da su guji tashin hankali, su rungumi tattaunawa, haƙuri da kuma mutunta doka.
Wanda yake da kamar ko ƙorafi ko wani abu da ya ga 'yan sanda suna mishi wanda bai dace ba, ko kuma in aka gyara za a gudu tare a tsira tare. To wannan dama ce da mutum zai iya faɗan albarkacin bakinsa, kuma insha Allah za a yi rubuta, a yi noting, za a yi ƙoƙari a gyara.
Ya kuma gargaɗi cewa rundunar 'yan sandan za ta ɗauki mataki mai tsauri ga duk wanda aka samu yana ƙoƙarin tayar da rikici ko kawo cikas ga tsarin zaɓe. Mahalarta taron sun bayyana taron a matsayin wanda ya zo a kan lokaci tare da alƙawalin ba da goyon baya wajen tabbatar da zaman lafiya. Haka kuma sun buƙaci 'yan siyasa da su bi dokokin zaɓe tare da gujewa duk wani abu wanda ka iya tunzura magoya bayansu ya zuwa ga tashin hankali. Daga nan Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin ci gaba da tallafawa duk ɓangarori na sadarwa ta hanyar kyakkyawan tsari da zai zamanto jagora na gudanar da aikin yaɗa labarai ta hanyar da ya dace. Wannan bayani yana ƙunshe ne a saƙon da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aike da shi a lokacin ƙaddamar da kwamitin tsarawa da ƙarfafa aikin yaɗa labarai a jihar da zummar ƙarfafa aikin yaɗa bayanai mai nagarta a harkar mulki. Abdullahi Mustapha yana da cikakken.
Kwamitin ya haɗa da ƙwararru kan aikin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a waɗanda aka ɗora wa nauyin fitar da wata manufa ta jiha kan kafafen yaɗa labarai da kuma yaɗa labaran kansa. Sakataren gwamnatin jihar Kano Umar Faruk Ibrahim, wanda ya ƙaddamar da kwamitin a madadin Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya zayyana manufofinsa: sake duba takardun karɓar mulki domin samar da ingantacciyar manufa da haɗa taron masu ruwa da tsaki domin tattauna kan buƙatu da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin cimma wannan buri. Ana sa ran kuma kwamitin ya tuntuɓi hukumomin gwamnati da abin ya shafa da ma'aikatan yaɗa labarai da ƙungiyoyin al'umma da ma ɗaukar duk wani mataki da ya dace don sauke nauyin da aka ɗora masa. Kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda shine shugaban kwamitin, ya bayyana cewa binciken da aka yi a kwanan nan ya nuna cewa manufofi da dama da suka shafi wannan fanni ba a tabbatar da kuma amince da su ba, abin da ya taƙaita yin aiki kamar yadda ya kamata a wannan fanni. Ya bayyana cewa wannan ci gaba da aka samu na samar da manufa zai zamo jagora wajen kyautata alaƙa tsakanin gwamnati da kuma kafafen yaɗa labarai.
Shugaban ya kuma ba da tabbacin cewa 'yan kwamitin za su yi aiki yadda ya kamata domin sauke nauyin, sannan ya gode wa gwamnati bisa kyakkyawan fata da take da shi a kansu. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Majalisar yin Dokokin Jihar Katsina ta yi kira ga ɓangaren zartaswa da ya duba kan buƙatar mai da ma'aikatan wucin gadi 'yan tsaro da ke duk faɗin jihar a mai da su cikakkun ma'aikata masu fansho da garatuti. Majalisar ta ce wannan yunƙuri zai taimaka wajen ƙarfafa musu gwiwa tare da inganta walwalarsu ta yadda aikin tsaro zai inganta a duk faɗin jihar Katsina. Muhammad Yahaya yana ɗauke da rahoton labarin.
Matakin da majalisar ta ɗauka ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar Bindawa Umar Ali Bindawa ya gabatar. Yayin da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisar ya nuna damuwa kan ƙarancin albashi da walwala da masu gadin makarantu ke fuskanta, duk da muhimmiyar rawar da suke takawa wajen kare rayuka da kayayyakin da ke cikin makarantun. Ya bayyana cewa ɗaukan ma'aikatan na dindindin zai ƙara masu ƙwarin gwiwa, ya ƙara masu jajircewa da kuma ƙarfafa tsarin tsaro a faɗin jihar.
Tar Bindawa shekara 20 da ta wuce aka gina ta, amma cikin wannan shekara 20 tun lokacin gwamna Shema masu gadin ta casual ne. Baya bayan sallan nan ta ƙarama, wanda ya yi aikin wajen shekara 20 ya gaji, ya ce gaskiya shi ya lura 10,000 nan dai baya iyawa, ya aji. Na san irin wannan labarin haka yake da sauran ƙananan hukumomi da muke zaune a nan ciki.
A wani ci gaba makamancin haka, ɗan majalisa mai wakiltar Batagarawa Tukur Ilyasu Shagumba ya yi kira da a samar da wutar lantarki ga al'ummomin Ɗanɗagoro, Tsuntsuwa da Samawa, yana mai ƙorafin cewa rashin wutar lantarkin ya ci gaba da kawo cikas ga harkokin tattalin arziki da zamantakewa a yankunan da abin ya shafa. Ya jaddada cewa samar da wutar lantarki ga al'ummomin zai inganta rayuwa, ya ƙara bunƙasa ƙananan kasuwanci da kuma inganta hanyoyin samun ayyuka na yau da kullum.
Yawa na ci gaba ana amfani da wuta, ba da haske kaɗai ke amfanin wuta ba, ta samu al'umma abin yi. To gwamnati ke kira ga wannan gida mai alfarma da ya taimaka a tura wannan ƙudiri ga mai girma gwamna domin a taimaka da wannan aiki.
Majalisar ta amince da ƙudurorin biyu, inda ta yi kira da a tura su ya zuwa sashen zartarwa domin ɗaukan matakan da suka dace. Daga Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Ga ɗan adam da ya cika shekaru 40 a raye, wata baiwa ce da ke cike da gogewa a rayuwa, kyakkyawan tunani da kuma cikar girma ta bil'adama. Masana a harkar lafiya sun jaddada muhimmancin kula da rayuwa domin inganta lafiya a lokacin da mutum ya shiga shekarun girma, wato shekaru sama da 40. Hussaini Shehu yana ɗauke da cikakken rahoto kan wannan batu.
Girma da ci gaban ɗan adam tun yana cikin mahaifiyarsa zuwa ƙuruciya da kuma zama cikakken mutum yana ginuwa ne ƙarƙashin yanayi mai caccanzawa cikin matakai daban-daban. Cikar ɗan adam shekaru 40 wani ɓangare ne na wannan ci gaba da ke nuna cikar tunani na ɗan adam. Usman Abubakar ɗaya ne daga cikin mazauna birnin Kano ke bayyana canje-canjen da ya samu a wannan mataki.
Kamar jiki shi kansa, mutum zai dinga jin jikinsa akwai ba kamar yadda yake ji da sauran yarinta a jikinsa ba. Duk da dai ana ganin ita ma shekara 40 din shekarun ƙwarin jiki ne.
Hakan bai rasa nasaba da kaiwa matuƙa wurin cikar kamala.
Sannan a zamantakewa ma tana nuna cewa lalle fa ka kai wani Munzali na hankali, wani munzali na rayuwa, wanda idan kana wasu abubuwa wanda ba su dace ba na baya, ka daina.
Lokaci ne na koma bayan aikace-aikacen gaɓɓai da ke buƙatar amfani da abinci mai ɗauke da sinadaran ƙara ƙwarin ƙashi da bitamin.
Yawanci abincikan da ake so mutum ya lazamta irin wannan su ne ake so mutum ya riƙa samun calcium based food da kuma vitamin based food. Misali, irin abubuwan da suka shafi abin da yake da calcium a jiki, saboda zai ƙara wa ƙashin ka ƙwari, sannan zai ƙara ma tunani, su irin karfashin kifi, irin su kifi haka da kansa, da irin su dangin su nama ɗin.
Ana buƙatar motsa jiki a wannan mataki don samar da muhimman sinadaran narka abinci.
Dole mutum ya riƙa physical activity, physical exercise, domin ya samar wa zuciyarsa nishaɗi da sauransu. Game da abun sha, nau'in abin da kasancewa it has higher bicarbonate, irin abin da ya shafi irin su energy drinks haka da sauran duk wani abu da zai stimulating ɗinka kai wasu abubuwa, su ma na so ka rage.
Masana na ci gaba da shawartar jama'a da ba wa wannan mataki kulawar da ta dace. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
Kafin mu ɗora, za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawowa.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
To, barkanmu da dawowa. Labarin na zuwa muku ne daga nan tashar NTA Hausa da ke birnin tarayya Abuja. Gwamnatin tarayya ta yi kira da a ƙarfafa hulɗar diflomasiyya a ƙasashen duniya domin kawo ƙarshen aikin ta'addanci a duk faɗin duniyar. Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya shi ne bayyana haka a taron gabatar da wasiƙa kan muhimmancin haɗin kan ƙasashen duniya domin yaƙar ta'addanci wanda aka gudanar a can ƙasar Turkiyya.
A madadin tarayyar Najeriya, Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya haɗu da shugabannin duniya masu tsara manufofi da ƙwararru a harkokin tsaro domin tattauna sauyin yanayin ta'addanci da kuma sabunta ƙudurin haɗin gwiwa bisa amana da alhaki na bai ɗaya. Ministan ya bayyana cewa ta'addanci ya zama mai rikitarwa kuma yana ƙetare iyakoki sakamakon cibiyoyi marasa tsari, sabbin fasahohi da hanyoyin samun kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Ya yi gargaɗin cewa yaɗuwar ta'addanci, shirya laifuka da fashi da makamai, musamman a yankuna masu rauni kamar Sahel, na buƙatar matakin gaggawa da haɗin gwiwan ƙasashen duniya. Muhimman abubuwan da Najeriya ta gabatar a yayin taron sun haɗa da yadda Najeriya ta samu gagarumin nasara ta hanyar ci gaba da ayyukan soja, inganta tsarin bayanan sirri da ƙarfafa haɗin gwiwa a yankin. Haka zalika, Najeriya na ci gaba da taka muhimmiyar rawa a dandali irin su Rundunar Haɗin Gwiwar Ƙasashe da Dama, sashen haɗa bayanai na yanki. Janar Christopher Musa jaddada cewa inganta yaƙi da ta'addanci na buƙatar tsarin raba bayanan sirri na gaskiya, mai ma'amala kuma mai ɗaukar hankali wanda ke gina amincewa tsakanin abokan hulɗa. Yayin da 'yan ta'adda ke ƙara amfani da fasahar zamani da haɗin gwiwar laifuka, ya buƙaci ƙasashen duniya su hanzarta martani ta hanyar amfani da fasaha, inganta haɗa bayanan sirri da zurfafa haɗin kai. A ƙarshe, ministan ya sake jaddada cikakken ƙudurin Najeriya na ƙarfafa haɗin gwiwar ƙasashen duniya wajen yaƙi da ta'addanci. Ya kuma nuna godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa goyon baya da yake ci gaba da bayarwa wajen tabbatar da tsaro a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙungiyar yaɗa manufofin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta buƙaci duk 'yan takara da ke zawarcin madafun iko da su yi riƙo da manufofin Shugaba Tinubu na inganta rayuwar 'yan Najeriya ƙarƙashin shirinsa na Renewed Hope Agenda. Shehu Abubakar ya rawaito cewa ƙungiyar ta yi alkawarin ba da goyon baya ga dukkanin 'yan takarar domin cimma burinsu.
Marawa nasarorin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar a ƙasa na daga cikin ayyukan da ƙungiyar Remi Tinubu Support Organization ta mai da hankali a kai. Don haka ƙungiyar ta shirya taro don marawa membobinta da ke neman tsayawa takara baya don samun nasarar su a zaɓen da ke tafe. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar UC Buba ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samar da ci gaba mara misaltuwa a ƙasa, da haka ya nemi 'yan takara su mara masa baya da kuma yin dukkan mai yiwuwa tabbatar da hakan da kuma ba su tabbacin goyon baya daga ƙungiyar ta RESO don su cimma burinsu na siyasa.
Na ƙaunar ƙasar ma gabaki ɗaya da kuma ƙaunar wannan gwamnatin da kuma son ganin wannan gwamnati ta yi nasara. To saboda haka ne muka ga mu ya dace a madadinmu na 'yan ƙungiya wanda muke tare da su, muke gwagwarmaya tare da su, mu tsaya mu mara musu baya, mu gaya ma duniya, mu ba su ƙwarin gwiwa cewa sun cancanta su tsaya kowane irin takara ne a ƙasar nan.
'Yan takarar da suka halarta da kuma wakilansu sun gode wa uwar gidan shugaban ƙasa Remi Bola Tinubu da kuma ƙungiyar RESO bisa wannan ƙoƙarin da suka yi na ganin mata, musamman ma 'yan ƙungiyar ta RESO, sun tsaya takara game da mara musu baya.
Aka gani a amalanke ake kawo su daga ƙauyukansu a zo da su, wai health center ma ba ma magunguna. To ire-iren abubuwa, sannan ga korafi yanzu zaka ga maza da mata an sassaki mata ko kuma mazajensu sun mutu ba masu taimaka musu. To duk shine kishin da ya sa ni na ce insha Allahu zan fito domin na taimaka ma 'yan garina.
Wannan taro dai ba shine irinsa na farko ba, don kuwa RESO ƙarƙashin jagorancin UC Buba na irinsa don shirya membobinta da ke neman takara don ganin sun samu nasara ta yadda za su taimaka wajen ci gaban ƙasa.
To, ga labarin wasanni.
An fafata a wasan ƙwallon kwando a jihar Kano yayin da ƙungiyoyi daga jihohi daban-daban suka hallara domin neman ɗaukaka a gasar Dam Foundation Basketball Championship. A ɓangaren mata, ƙungiyar D-Sons daga Jos ta doke Ham Warriors ta Kaduna da ci 30 a kan 22. Duk da cewa ƙungiyoyin biyu sun yi gogayya sosai a tsakaninsu a wasan, D-Sons ta fi ƙwarewa a ƙarshen wasan, inda ta lashe wasan na kwata final kafin daga bisani ta ɗauki kofin zakaru na gasar a ɓangaren mata. A ɓangaren maza kuwa, Jigawa Golden Stars ta doke Fresh Stars ta jihar Kaduna da ci 41 a kan 36. Tun daga farkon wasan dai tawagar ta jihar Kaduna ta dinga matsa lamba, amma a ƙarshen wasan tawagar ta jihar Jigawa ita ce ta samu nasara har ta kai ga ɗaga kofi. An dai kammala gasar cikin nasara, inda kowace tawaga take komawa jiharta domin shirin wasanni na gaba. Ƙarshen fasarar rahoton kenan.
Aisha Mai Gari Karna tana ɗauke da labaran ƙasashen duniya.
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku cikin labarin ƙasashen ƙetare. Rikicin Amurka da Iran na ƙara tsananta yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako 2 ke dab da ƙarewa, inda har yanzu ake fargaban sabuwar rikici idan har tattaunawar sulhu ta gaza. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare ta Ahmad Umar Kudan.
Duk da hakan, akwai hasken fata kan yiwuwar sabbin tattaunawar sulhu yayin da ɓangarorin biyu ke nuna alamun sassauci, amma har yanzu suna zargin juna da karya yarjejeniya. Shugabannin Majalisar Ɗinkin Duniya sun buƙaci a tsawaita tsagaita wutar tare da mutunta dokokin ƙasa da ƙasa domin kaucewa mummunar illa ga farar hula da tattalin arzikin duniya. Rikici ya riga ya janyo cikas ga harkokin sufuri da kasuwanci, musamman a mashigar Hormuz, abin da ke barazana ga samar da makamashi da abinci a duniya. A wasu sassan duniya, hare-hare kan jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da rikice-rikicen tsaro a yankunan Afirka da Gabas ta Tsakiya na ci gaba da jefa damuwa kan tsaro da zaman lafiya a duniya. Ƙarshen rahoton kenan.
To madalla Kudan, abin da ya sawwaka kenan a labaran ƙasashen ƙetare.
Jin yadda hasashen yanayi zai kasance a gobe Laraba 22 ga watan Afrilu shekara ta 2026, ga rahoton yanayi. Da haka muka kawo ƙarshen labaran a yau. Suna na da.